Babu yarjejeniya da Manchester United da kuma Gvardiol, in ji RB Leipzig. Sannan kuma za ku cewa Danjuma zai koma Everton. AC Milan na zawarcin ɗan wasan nan wato Okafor. An kai golan Italiya na Paris Saint-Germain wato Gianluigi Donnarumma da abokiyar zamansa hari tare da ya masa fashi a gidansa da ke Paris. Wasu gungun mutane ne suka kai hari inda suka ɗaure su a gidansu da ke gunduma 8 a tsakiyar babban birnin Paris, kamar da majiyar 'yan sanda ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta Faransa. Daga nan da kuma ɗan wasan da abokiyar zaman da suka tsere zuwa wani otal da ke kusa bayan maharan sun tafi. Ma'aikatan otal ɗin da suka sanar da 'yan sanda kafin a kai su asibiti. Kakakin ofishin mai shigar da kara na birnin Paris ya shaida BBC cewa an fara bincike da kan zargin fashi da makami da wata ƙungiya ta shirya da kuma gudanar da shi a cikin dare a gidan Mr. Donnarumma. Rahoton da ba a tabbatar da su ba a shafin yaɗa labarai na Act 217 sun ce maharan sun yi awon gaba ne da kayan ado da kuma agogo da kuma kayan alatu da kuɗin da suka kai euro 500,000. Dan wasan ya samu rauni kaɗan a yayin da abokiyar zamansa wato Alessia Elefante bai samu rauni ba, kamar da majiyoyin suka shaidawa kamfanin dillancin labaran na Faransa. Ofishin mai shigar da kara ya ce rundunar 'yan sandan Faransa ta musamman da BRB da ke da alhakin yaƙi da fashi da makami sun fara gudanar da bincike akan harin. Donnarumma mai shekaru 24 ya koma Paris na shekaru 2 da suka wuce, kuma a ranar Juma'a ne da ake sa ran zai haɗa da tawagar Paris Saint-Germain gabanin wasan sada zumunta na farko da kulob ɗin zai buga da Le Havre da kuma rangadin ƙasashen Japan da kuma Koriya ta Kudu. Ba shi ne ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain na farko da 'yan daba suka fara kai masa hari ba, amma galibin hare-haren da aka kai yayin da waɗanda ake kaiwa harin ba sa gida. A watan Janairun da ya gabata an yanke ma wasu maza biyu hukuncin ɗauri a gidan yari sakamakon wani hari da suka kai wa wani ɗan wasa a birnin Paris a cikin watan Maris na shekarar 2021 a gidan ɗan ƙwallon ƙafa na Brazil wato Marquinhos da ke Belines a yammacin birnin Paris. Marquinhos yana wasa ne a lokacin da lamarin ya faru, amma mahaifinsa yana gida tare da 'ya'yansa da matansa guda biyu. An bugi mahaifinsa a fuska da kuma haƙarƙarinsa, amma bai ji rauni ba. Har ila yau a wannan ranar ne dai aka kai hari a gidan ɗan wasan nan wato Angel Di Maria. Daraktan wasanni na RB Leipzig wato Max Eberl ya ce babu wani yarjejeniya tsakanin kulob ɗinsa da kuma kulob ɗin na Ingila wato Manchester City akan ɗan wasan nan na Croatia wato Josko Gvardiol. Ɗan wasan mai shekaru 21 na da darajar fam miliyan 86, kuma idan Man City ta biya kuɗin hakan zai sa ya zama ɗan wasan ta mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa. Da aka tambaye shi shin ko an cimma matsaya, Eberl ya ce an rubuta abubuwa da dama kuma rahotannin baya-bayan nan game da Josko mu kawai ba mamaki yake yi. Ya ƙara cewa dai a halin da ake ciki a yanzu akwai nisa tsakaninmu sosai, kamar yadda kuke gani Josko yana nan, don haka ba gaskiya ba ne, bai yi gwajin lafiya ba, inda ya ƙara cewa su dai ba san da hakan ba, babu kuma ta yarjejeniya da Manchester City akan ɗan wasan. An sami labarin cewa Milan na gab da kullar yarjejeniyar ɗan wasan Salzburg. Haka kuma ƙungiyar ta shirya gwajin lafiya da za a gudanar a ranar Asabar a lokacin da ɗan wasan zai sauka a birnin Milan, idan kuma ya tafi yadda ya kamata. An daɗe ana tabbatar da cewa ɗan wasan na ƙasar Switzerland ya riga ya amince da yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar, kuma yana cikin jerin sunayen da Stefano Pioli na wanda za su buga ƙungiyar wasa a wannan kakar, in ji ɗan jaridan. Dan wasan mai shekaru 23 ya buga Salzburg wasanni 110 inda ya zira ƙwallaye 34 a raga, kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 23 a wancan lokacin. Ya zira ƙwallo a ragar Milan a gasar cin kofin zakarun Turai da aka buga a bara a Salzburg, wanda ya bata damar ci ɗaya babu ko ɗaya. Ya buga mafi yawan wasanni a matsayin ɗan wasan gaba, inda ya buga wasanni na minti 60 a matsayin ɗan wasan gaba, inda ya zira ƙwallaye 23 a wasan da ya buga har sau 15. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Netherlands wato Arnaut Danjuma na shirin koma Everton daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a matsayin aro a An yi tsammanin ɗan wasan mai shekaru 26 zai koma Toffees a watan Janairu, amma kuma a makon da ya gabata an yi tsammanin ɗan wasan mai shekaru 26 zai koma Toffees a watan Janairu, amma a maimakon haka ya koma Spurs a ƙarshen tafiya. Juma ya buga Bournemouth wasa daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2021, inda ya zira ƙwallaye 17 a wasanni 52 da ya buga kafin ya koma La Liga, inda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Ya buga a ƙasar ta New Zealand wasanni shida, inda ya zira ƙwallaye biyu a raga, amma bai shiga cikin tawagar ƙasar New Zealand a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 ba.